Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani.
Kashi na 21. Amarya Aisha sai zakwaɗi ake yi, don har ta fara gyaran jiki. Tunda ta gama makaranta ta daina tuƙa mota, da inda za ta je sai dai Alhaji Buba ya turo direba ya ja ta su je. Jin kanta take yi kamar matar gwamna ko shugaban ƙasa. Sun gama waya da Aisha kenan aka yi masa waya cousin ɗinsa ya yanke jiki ya faɗi, an kwashe shi zuwa asibiti. A hankalinsa a tashe ya bar garin Katsina zuwa Kaduna. Direct asibitin ya nufa. Halin da ya ga ɗan uwan nashi ya tayar masa da hankali. Dan gaba ɗaya ɓarin jikinsa baya aiki, bakinsa ya karkace, sai ya huke bin gefen kumatunsa. Idansa ma sun juye, tuni ya ji idanunsa sun kawo ƙwalla. Garin yaya haka ɗan uwa? Yana so ya magana sai dai baya jin abin da yake faɗa. Ya zauna kusa da shi ya riƙe hannunsa, kwantar da hankalinka. Idan ka samu sauƙi sai ka min bayani. Bana jin me kake faɗa. A hankali ya limshe idanunsa. Yana jin ciwo da zafin abin da idanunsa yake gane masa, wanda ya ja masa yanke jiki ya faɗi har wannan matsalar ta faru da shi. Duk da cewar an kusa zaɓe, amma ya kasa komawa. Yana zaune gurin ɗan uwansa. Sai da aka kwana biyu ya ga jikin da sauƙi ya koma Katsina. Ana ta shirye-shiryen gabatowar azumi. Ahmad yana Kano, alhamdulillah yanzu ya rage damuwa, dan sai lokaci-lokaci yake tunawa da Aisha. Suna yawan waya da anti da mai jego. Watan su 2 ya zo Katsina. Ya zaci zai tadda momi karama kamar yadda ya barta, sai ya samu ta yi kiba sosai, baka ce bakwaini ba ce. Dan da matan da aka haife ta bata da wannan kankantar ta bakwaini. Dan wasu idan aka ce bakwaini ce ma ba sa yadda. Shi yasa ma ba a saka ta a kwalba ba, kamar yadda ake yi wa wasu bakwainin. Ya so ya taho da Hafsa ta zo ta ga gida, sannan Alhaji Adamu ya ga jikarsa. Tunda shi bai zo ba, anti ce ta ce ba za ta taho da jaririyar ba, sai dai a bari ta ƙara wayo zuwa wata 6 ta taho. Ahmad na zuba idan ya ji an yi masa magana auren Aisha, ya ji shiru, ya kasa haƙuri. Ya ce, anti, wai an fasa auren Aisha ne? Ba a fasa ba, ɗagawa aka yi saboda ɗan uwansa ne ba shi da lafiya. Idan ya samu sauƙi za a yi. Wani abin ne? A'a anti. Ya miƙe ya koma fat ɗinsu. Washe gari ya bar garin, wannan karan ma ko gidan bai je ba. Alhaji Bala yana kwance yana samun sauƙi sosai, dan yanzu ana iya fahimtar abin da yake faɗa, kuma yana ɗan tattakawa. Sai dai jikinsa bai dawo normal kamar da ba. Alhaji Buba ya sallama ya shigo ɗakin, ya kau da kansa. Wai shi ya yi fushi, ya ƙaraso da sauri, ya haƙuri mutumina. Duk inda nake hankalina yana kanka. Ka san ana dab da fara zaɓe, hankalina ya rabu biyu. Wato zaɓen ya fi ni kenan ko? Ba haka ba ne, amma ai na zazzo ko? To kai me kake nema ne? Ya zauna yana faɗin to ya jikin, mu fara gaisawa dai tukunna. Da sauƙi, na gani kam jiki da sauƙi sosai. Ka san Alhaji Aliyu Muhammad? Eh, na san shi mana. Ba wanda yake neman gwamna ba? Eh shi. Abokina ne, sannan kuma sirikina idan Allah ya yi. Don yarsa zan aura. Ka san dole muna kusa da shi don mu samu ya haye. Haka ne, Allah ya taimaka, ya amsa da amin. Sanar da ni me ya same ka aka ce min ka yanke jiki ka faɗi. Lokaci ɗaya fuskarsa ta sauya zuwa baƙin ciki. Alhaji Buba, na yi mugun gani. Ba na fatan Allah ya sa na ƙara ganin abin da na gane wa idona. Ya ɗan yi shiru. Duk abin da ya same ni laifina ne, sannan ni na jawo kaina. Wai menene ya faru ne? Ya yunƙura zai tashi ya kasa, ya miƙe da sauri ya kama shi, ya tashe shi zaune tare da sa masa fulo a bayansa. Ka san matata Baraka, wadda na aura a ƙarshe? Na ji auren amma ban taɓa ganin ta ba. Sanda ka aure ta bana ƙasar. Ya yi shiru yana tunani, sannan ya ce, yarinya ce wadda bata wuce shekara 18 ba. Dan kandi kawai ta na fito neman aurenta. A lissafi na sa'ar ‘yata ce ta 5. Amma dan budurwar zuciya na dage sai na aure ta. Da fari bata yadda ba, da akwai wanda take so. Shekarar su 4 suna soyayya. Yanda na dinga zuba mata kuɗi ita da iyayenta, a take suka dakatar da wancan ɗin, aka ce na fito. An sha talata ana ce min ba sa'ar aure na bace, amma na dage. Dan hatta ɗana babba sai da ya min magana, na rufe idona na dinga faɗa, na ce kada ya kuma shiga abin da bai shafe shi ba, dole ya rabu da ni. Cikin ƙanƙanin lokaci muka yi aure. Haka na ɗauke ta muka dinga zagaye ƙasashe, kusan babu inda ba mu je ba. Muka dawo tana ɗauke da ciki. A taƙaice yanzu yaranta 2 dukkaninsu mata. Ya ɗan yi shiru yana nazari. Ka san yau da gobe girma ya kama ni, sai zamana na kasa ɗauke nauyin da ke kaina nata. A yanzu shekarar ta 27, wanda ni na haura 60. Hakan ya sa sam ta daina ganin girmana. Kullum muna cikin faɗa, wanda a da ba ma yin hakan. Ni kuma sai nake ta lallaɓa ta saboda ina son ta, amma gaba ɗaya ta birkice min. Ƙarshe ta zo ta same ni akan sai dai na sake ta. Hankali na ya tashi na ce mata akan me? Wai ba za ta iya zama da ni ba, dan bana iya biya mata buƙatunta. Na yi shiru na kasa magana, dan gaskiya ta gaya min. Na ce mata ta yi haƙuri za a gyara, kamar ta amince. Ganin dai jiya iyab ta dage da magana sakin nan, ni kuma na ƙi sakinta.
Shi ta tsiri fice wata ba tare da ta tambaye ni ba. Sai na dawo na tabbata na ta zube 'ya'ya a gun masu aiki. Ban fiye yi mata faɗa ba saboda bana son takura mata don ta fi ni gaskiya. Duk kulle na da rashin son ganin matata a waje. Amma haka na haƙura na ƙyale ta don ba kawo komai a raina ba. Ranar da abin ya faru direba na ne ya same ni ya sanar da ni. Wai da na tafiya ya kai ta wani gida har sau biyu. Shi kam yana zargin ta. Amma na sa mata ido. Ai kuwa na rufe ido na dinga yi masa faɗa. Akan dan me zai yi wa matata irin wannan mugun zargin. Ƙarshe na ce masa idan na ƙara jin irin wannan maganar a bakin aikinsa, ya dinga bani haƙuri. Sanda na zo kwanciya sai abin da ya gaya min ya faɗo min a rai. Na kuma tuna kes ɗinmu da ita. Anya kuwa ba gaskiya ya gaya min ba? Na daɗe da shi, mata na uku, bai taɓa zuwa min da wata magana makamanciyar wannan ba. Sai wannan karan, na ji a raina ya kamata na saurare shi, sannan na zuba ido don na ga gaskiyar abin da yake gaya min. Da maganar na kwanta, washe gari na same shi. Na tambaye shi wani gidan ya kai ta, ya sanar da ni. Da yake rana a gidanta nake sai na ce mata zan yi tafiya. Na sallame ta na fito tare da direban. Na ce mishi idan ta nemi ya kai ta gidan ya kai ta, sai ya dawo ya ɗauke ni mu je don mu tabbatar da abin da muke zargi. Haka kuwa aka yi, don yana ajiye ta ta shiga gidan. Ta ce ya je za ta neme shi ya zo ya mai da ita gida. Sai ya zo ya ɗauke ni na je na same su a gidan. Wallahi Allah Buba, turmi da taɓarya na gansu, shine na yanke jiki na faɗi. Sanadin wannan ciwon kenan. Tuna Alhaji Buba ya fara zufa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan an yi tsinanniya. A'a, kada ka tsine mata, wallahi ta fi ni gaskiya. Dama duk wanda bai ji bar ba. Ba irin abin da ba a gaya min ba a lokacin da zan aure ta. Mata na suka haɗe min kai akan ba su yarda na aure musu sa'ar 'ya'yansu ba. Duk na ɗauka kishi ne. Ɗana ya min magana, dan shi kansa matarsa ta girme ta. Amma na ƙi jin maganar kowa, na dage sai na aure ta saboda budurwar zuciya. Yanzu ga irin ta nan. Duk da na yi takaicin abin da ta yi min. Amma na fi ganin laifin kaina, don na san bana iya biya mata buƙatar ta a yanzu, wanda ya sa muke samun matsala. Ta nemi na sake ta naƙi. Kaga dindi na jawo kaina. Yanzu haka ciki gare ta. Ba zan taɓa amsar cikin nan ba, don na san na jima ban kusance ta ba. Sannan ban san iya lokacin da ta kai tana cin amana ta ba. Alhaji Buba ya ce to yanzu tana ina? Tana gidansa tun da aka yi abin. Don tun da ta ga na gansa ta wuce gidansu. Kuma ka san wani abu? Idanunsa a kansa. Wallahi bata nuna fargaba ko jin kunya abin da na gani ba. Kaga ita tana ganin daidai ta yi kenan. Alhaji Buba sun kui da kai yana tunani. Tabbas wannan labarin ya shige shi. Shi ma muddin ya auri Aisha abin da zai faru da shi kenan. Dan yanzu haka ma ba wani ƙarfin jima'i gare shi ba. Kusan maneji yake yi, balle kuma nan gaba. Sannan nan da wasu shekaru tana iya ƙara ƙarfin sha'awa, shi kuma ba zai iya biya mata buƙatar ta ba. Ka yi shiru Alhaji Buba. Ya gyara zamansa. Ka san ni ma yarinya zan aura, amma ita shekarunta 22. Kwanan nan ta kammala karatunta. Yanzu haka ba don rashin lafiyar ka ba da tuni an yi auren. To kada ka soma wallahi, za ka yi da na sani kamar yadda na yi yanzu. Don wallahi ba wai cikin jikinta ba. Hatta yaranta na farko kwanto nake yi a kansu, anya kuwa nawa ne? Duk da cewar a sanda ta haife su ba mu da matsala da ita. Shin me za ka yi da mace Alhaji Buba? A yanzu mun haura shekaru 60 a duniya. Matanka uku, ka haƙura mana. Wallahi yanzu ko a ƙafa aka ɗaura min mace zan yanke ta na gudu. Tunda waɗanda nake da su ma haƙuri suke yi da ni saboda yaransu, amma ba wani abin kirki nake yi musu ba. Yara kuwa matasa ba za su yi wannan haƙurin ba, idan ma za su yi to akwai takura. Ya cire hula sai soma furfita. Tabbas yana son Aisha don yarinyar ta yi masa. Gashi bai fi saura sati 2 bikinsu ba. Ta yaya zai ce ya fasa? Shin da wani ido zai kalli abbanta ya ce mata ya fasa aurenta? Ba za ka iya haƙura da ita ba kenan. To wallahi duk abin da ya biyo baya kada ka neme ni. Na haƙura ɗan uwa. Ai an ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ni da nake da kishin nan idan na ga abin da ka gani ai mutuwa zan yi. Da mugun rawa kuma gara ƙin tashi. Wallahi na haƙura da ita. Yawwa ɗan uwa, Allah ya sa ka shi ya fi alkhairi. Mu lallaɓa da matan mu har ta Allah ta kasance. Wannan gaskiya ne.
Tun da ya baro garin Kaduna, bai ƙara kiran Aisha a waya ba. San bata kawo komai ba. Kasancewa ta bashi akan rashin lafiyar ɗan uwansa ne yasa baya samun lokacin kiranta. Ta mai da hankalinta kan shirye-shiryen bikin, ana ta gyaran jiki. Dadinta ya gama siyan komai. Kaya ne na alfarma masu tsada, dan akan yar lelen tashi zai fara aurar da yarsa. Dole ne yayi abin a gani a faɗa, dan har gyaran gidansa yayi, an yi fenti, an canja wasu abubuwan. Kusan komai sababbi ne, lokaci kawai ake jira. Wannan zuwan da Ahmad ya yi tare da Hafsa suka tafi, Momi ta girma ga wayo. Duk da ba wani zama yake yi sosai ba, amma idan ya ɗauke ta babu mai ansarta. Wani lokacin har uwarta ba ta yarda da ita, yana son yara sosai. Satinta ɗaya ya soma neman inda za su zauna, dan ya ce ta zo kenan, ita da Katsina sai dai ta je ziyara. Kusan dabara ya yi wa antinsa.
Ya samu wani ƙaramin gida suka koma can, ya bar gidan babanta, dan dama ba sa sakewa a nan. Zuwa yanzu Aisha ta gaji da shirin Alhaji Buba. Gashi tana ta ɓata lokaci gurin shirya kanta. Ta ɗauki waya ta kira shi. A ringin na biyu ya ɗauka, suka gaisa. Ta tambaye shi mai jiki, ya ce da sauƙi. Na ji ka shiru ne, yau saura kwana 4 fa. Ya yi shiru, can ya ce, zan zo an jima. Ta amsa da to. Da yamma ya zo gidan, dan dama ya kira mahaifinta ya ce yana son za su yi magana. A haraba gidan suka zauna. Alhaji, ina son ka nutsu ka fahimce ni, ba na son ka yi min muguwar fahimta. Ya sanar da shi abin da ya samu ɗan uwan shi. Sannan ya ce na tsorata da labarin nan, shi yasa na haƙura da auren nan. Amma ka yi haƙuri, ina son Aisha. Ina tsoron nan gaba na yi da na sani kamar yadda ɗan uwana ya yi. Alhaji Aliyu ya jinjina kansa. San babu alamar damuwa a tare da shi, dan duk yadda yake so ya aurar da Aisha, baya son aurenta da shi. Kawai dan ta nuna masa shi take so, shine ya haƙura ya ƙyale ta. Dan baya son ɓacin ranta. Amma fa a ransa baya so, to da hakan ta faru sai ya ji daɗi. Ka yi shiru, ya gyara zamansa. Ka yi tunani mai kyau Alhaji Buba. Ka san an ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Abin da kuma ya samu ɗan uwanka, ba wai kai ba, ni kaina ya zame min izina. Kada ka damu, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi, ya amsa da amin. Zan iya ganin ta? Me zai hana? Bari na turo maka ita. Ya tashi ya shiga cikin gidan. Tana zaune, ta ci uwar kwalliya tana jiran kiran wayarsa don ta ji zuwansa. Dadinta ya leƙo ɗakinta, ki fito ana jiranki. Ya wuce ɗakin Hajiya Amina. A kan sallah ya same ta tana lazimi, idanunta a kansa, ya zo ya zauna. Alhaji Buba ya fasa auren uwata. Tunda ta fara murmushi, alhamdulillah, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Wallahi da ka ganna a nan addu'ar da nake yi kenan. Allah ya kawo abin da zai tarwatsa wannan auren. Wallahi ba Aisha ba. Ko ni yanzu ba zan auri mutumin nan ba. Ni fa na fara tunanin anya ba sihiri ya mata ba, dan ban ga abin so a tare da shi ba. Tunda ya fasa Allah ya karɓi addu'a ta kenan. To haka din ne, amma sai ki tambayi dalili ai. Ni na san dalili. Idanunsa a kanta, menene dalili? Dalili shine addu'a da nake mata kullum, ka san bakin uwa. Sannan addu'ar iyaye karɓaɓɓiya ce musamman uwa. To haka ne, amma bari ki ji shi abin da ya ce min. Ya sanar da ita komai, ta ajiye carbin hannunta ta tashi da dawo kan gado kusa da shi ta zauna. To gara dai a dinga gaya muku maza masu budurwar zuciya, yanzu ina amfanin wannan abin da ya faru. Tun farko da ya ga ba zai iya biya mata buƙata ta bai sake ta mana. Duk kunya irin ta mace, har ta fito ta nuna masa tare da neman ya sake ta, dan me ba zai sake ta ba? Ya miƙe yana faɗin Allah ya kyauta. Tun daga nesa ya hango ta ta nufo gurin motarsa, idanunsa akan ta yana jin ransa babu daɗi. Yanzu yana ji yana gani dole ya haƙura da auren yarinyar nan? Anya ba zai janye cewa ya haƙura ba? Ya tana da abin da abokinsa ya gani, duk da ba shi aka yi wa ba, yana jin ciwon abin. Ya kau da kansa, ta ƙaraso ta yi masa sallama. Ya juyo yana dubanta. Sanninki, ya faɗa yana murmushi, mu je ciki ko? A'a, yau ba zan shiga ciki ba, don ina sauri ne. Gun babanki ma na zo, kawai dai na ce ki zo mu gaisa ne. Ta ɗan yi shiru tana tunani, a ranta ta ce anya ko ba wani abu? Bari na tafi, za ki ji alert anjima. Ta soma murmushi, na gode. Tana tsaye har ya ja motar ya fice. Tana shiga ɗaki ta ci shigowar text wayarta. Tana dubawa ta ga ya tura mata kuɗi. Ta zaro ido don ta tabbatar da abin da idonta ya gane mata. Ta zauna a bakin gado tana kallon saƙon. Tunda yake bata kuɗi bai taɓa bata irin wannan ba. Ta kuma jin wani saƙon ya ƙara shigowa daga gare shi. Allah ya sani ina son ki Aisha, sannan na so mu yi aure, don shine riba soyayya. To Allah bai yi ba, saboda wasu dalilai nawa masu ƙarfi. Na sanar da babanki ya kuma fahimce ni. Ki haƙuri please. Me ke shirin faruwa da ita? Shi ma ya fasa aurenta? Aure saura kwanaki 3 sannan an gama shirya komai ya ce ya fasa? Shin menene dalilinsa? Me za ta gaya wa ‘yan uwa da ƙawayenta wayanda ta gama sanar da su irin shagalin da za a sha a bikinta? Ba wani son Alhaji Buba take yi ba, amma me yasa ta damu dan ya fasa aurenta? Ta yi shiru cikin tunani. Damuwar ta ɗaya, me za ta ce wa ƙawayenta? Dan dama ba shi take so ba, kuɗinsa take so. Sannan ga kuɗin ya tura mata, ta taɓe baki tana faɗin, kai ka sani. Dama taimakon ka zan yi, dan kai ba sa'an aure na ba ne. Ji ta an turo ƙofa, ta ɗago kanta. Hajiya ta shigo fuskar ta ɗauke da fara'a. Ya kuka yi da Alhaji Buba? Ba komai, ta faɗa. Bai gaya miki ya fasa aurenki ba? Bai faɗa min ba, amma na ga saƙon da ya turo yanzu. Kuma na ga kamar saƙon yana nuni da ya fasa ne. Ba kama fa ce ya fasa ɗin ne. Ina so ki sa a ranki hakan shi ya fi alkhairi. Kin ji ko? Ta ɗaga kanta. Amma Hajiya ko kin san dalilin da yasa ya fasa? Na sani, amma ba sai kin ji ba. Kawai ki sa a ranki dama ba mijinki ba ne. Ta sa kai ta fice. Watan Hafsa 3 suka shirya za su je Katsina, a can za su yi sallah. Kallo ɗaya anti ta yi wa Hafsa ta gano tana ɗauke da ciki. Ta san ba lallai su ma sun sani ba. Ta ce ki shirya mu je asibiti. Ta dube ta cikin mamaki. Akwai abin da nake zargi ne, amma mu je tukunna don a tabbatar.
Ahmad ne ya kai su, gwajin farko ya nuna tana ɗauke da cikin wata 3. Cap, a take ta soma kuka. Ahmad da Anta suka dube ta, me na kuka? Gani ne momi bata shekara ba, amma kada ki damu, dube ta, tana cikin ƙoshin lafiya. Babu wanda zai ce bakwai ne ce, sannan tana tafiya da ƙafarta. Ko yau kika yaye ta ba matsala ba ne. Ta ƙara shiga damuwa tana ta kuka. Ko da suka dawo gida da kuka ta nufi fat ɗinsu. Anti ta dubi Ahmad, bi ta kallashe ta. Yarinya ce dole zaka ga abin wani iri. Ya bi ta fat ɗinsu. Ya yi mata maganganu masu kwantar da hankali, har ta haƙura ta fawwala wa Allah komai. Anti ce ta shigo, ita ma dai lallashin nata ta dinga yi. Za ki ci gaba da bata nono, amma idan za ku tafi za ki bar min ita a nan sai na yaye ta. Idan an kwana biyu sai ku zo ku ɗauke ta. Wannan karan ba Hafsa ba, har Ahmad ɗin ya firgita, dan baya son abin da zai raba shi da yarinyar. Amma anti, ba na son jin komai Ahmad, na gama magana. Ta miƙe ta fice suka bi ta da kallo. Da yamma ya je gidan Baba Ƙarami, suna zaune a falo suna hira da Hajiya. Yake faɗin, Hajiya, ina aka kai Aisha ne? Tana murmushi ta ce, ai ba ai auren ba. Idanunsa a kanta, an kuma ɗagawa ne? A'a, an fasa ne. Wata sanyayyiyar ajiyar zuciya ya saki, wanda ita kanta Hajiya sai da ta ji. Amma me yasa aka fasa? Ta yi shiru dan bata san me za ta ce masa ba. Shi ma ya shiru yana jin daɗi a ransa. Sai ya ji yana son ganinta, amma har ya bar gidan ko mai kama da ita bai gani ba. 3 ga sallah suka bar Katsina suka dawo Kano. Zuciyoyin iyayen babu daɗi, amma ya za su yi, anti ta yanke hukunci, waye isa ya yi magana. An yi zaɓe, sai dai an yi rashin sa'a dan Alhaji Aliyu bai ci ba, inda abokin takararsa ya haye kujerar gwamna. Abin bai masa daɗi ba shi da magoya bayansa. Dan har Ahmad ya zo jiki a sanye ya koma Kano. Momi tana gurin anti, yarinyar ta yi ƙiba abinta don tana samun kulawa sosai. Da ita anti take zuwa aiki, ran da ta san yara suna gida kuma sai ta bar musu ita. Tana shan ɗauka sosai, wannan ya ajiye wannan ya ɗauka, san ba sa son abin da zai taɓa ta. Amma dai sallah babba za mu je Katsina ko? Ya dube ta yana murmushi, insha Allahu za mu je. Na san hankalinki yana kan momi ko? Ta sunkuyar da kanta tana murmushi, ki kwantar da hankalinki tana cikin ƙoshin lafiya. Lokacin zaɓen baba da naje baki ganta ba, ta yi ƙiba kamar ba ita ba. Na san ba abin da zai same ta, kawai dai so nake yi na ganta. To kin kusa insha Allah, dan wannan karan ma da wuri za mu je. Ta soma murna. Da wuri ya shigo Katsina, dan yana son ya buɗe shagunan sai da kaya a nan Katsina. Saboda yanzu haka yana da shaguna 4 a Kwari, kuma cike suke da kaya. Ranar da ya zo ya samu anti da maganar, ta ce hakan ma yayi, wa zai zauna maka tunda ba a nan kake ba? Wannan ba damuwa ba ne. Akwai ƙanin Musti Khalifa sun gama karatu, yana zaune ba aikin yi. Sai ya zauna kan ya samu aiki. Eh to hakan ma yayi. Shaguna biyu ya kama aka zuba kaya, abin dai gwanin daɗi, dan yanzu kam alhamdulillah ba abin da zai ce wa Allah sai godiya. Dan yanzu haka so yake yi ya sai mashin wanda zai dinga zirga-zirgar yau da gobe a kai. Sanda ya dawo daga kasuwar ya tadda Hafsa rungume da Mumi, yana murmushi ya ce hankalinki ya kwanta ga ki ga Mumi ko? Tana murmushi ta ce san da zuwa, sanninki. Ta miƙe, ina kuma zaki? Zan kawo, i zaman ki ji da kanki. Tana murmushi ta ce tun yanzu? Ya sanar da ita ya buɗe shaguna a kasuwar garin, ta yi farin ciki, ta dinga addu'a Allah ya sa an fara a sa'a, ya ce amin. Biyu ga sallah ana gobe za su koma har Momi, ya dubi Hafsa da ke kwance. Lafiya kike kuwa? Ta yi murmushi, ciki na ke ɗan min ciwo. Ciki kuma, bari na kira anti. Ya ɗauko waya ya kira ta ya sanar da ita. Sai ga ta ta shigo da hanzarinta. Sannan Hafsa, tashi mu je asibiti. Dama sun ce mahaifarki tana da matsala. Ba ta son nauyi. Allah ya sa wannan ma ba bakwai nan ba ne. Duk da dai bana jin yayi bakwai ɗin ma. Fito da ita bari na ɗauko mayafina. Ya ɗago ta kenan jini ya ɓalle. Ya kwaɗa wa anti kira, tuni ta dawo. Lafiya? Jini anti. Subhanallahi. Ɗauko ta, bari na gyara fakin. Ciwo take ji sosai, gashi jini ya ki tsayawa. Abin da ya fita da wa Ahmad hankali kenan. Har an sa ta a mota ta ce a kawo mata momi. Haba Hafsa, kina wannan yanayin me momi za ta yi miki? Anti ta ce a'a Ahmad, je ka ɗauko ta. Ya fito da sauri ya je ya ɗauko yarinyar ta riƙe hannunta, sai ta sa kuka. Tuna su ma hankalinsu ya tashi. Momi na yafe miki, ina fatan Allah ya albarkanci rayuwarki. Anti ta ce haba Hafsa, bai dace ki dinga irin wannan maganar ba. Sai ki karye mana da zuciya ai. Ita kanta yarinyar da ba ta da wayo, ganin uwar na kuka, tuni ita ma ta sa kuka. Hankalin Ahmad ya yi mugun tashi. Hakan yasa anti ta ce dawo gurin ta ni bari na tuƙa motar. A sanye ya dawo baya, ta shiga gaba ta tada motar da sauri. Hannunta ɗaya yana riƙe da na momi, ɗayan kuma yana riƙe da namijinta. Salati kawai take yi inda jini yake ƙara malala a motar. Idanuwan Ahmad suka yi jawur. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana cikin tashin hankali. Dadin momi, ya ji ta faɗa, ya zuba mata ido.
Ka yafe min, mutuwa zan yi. Kada ki ce haka Hafsa, ba za ki mutu ba. Ni dai ka yafe min. Ba ki taɓe min laifi ba Hafsa. Idan ma kin yi na yafe miki. Ta riƙe hannunsa da ƙarfi tana salati. Anti na jinsa amma bata yi magana ba. Gudu kawai take yi don su ƙarasa asibiti akan lokaci. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.